Maryam 'yar kunama, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Kamal ya ce, Umma, na zo akan wata magana ce game da Khadija. To, ina jin ka. Cike da mamaki Umma ta yi magana don ba ta taɓa jin ya yi magana akan Khadija ba tun da aka ja masa layi. Umma, har yanzu Khadija matata ce. Ba ta saku ba saboda ba a cikin hayyacina na sake ta ba kuma na yi mata duk abin da na mata ba. Umma, don Allah ki sa baki ta dawo gare ni, duk abin da ya faru ba zai ƙara faruwa ba. Cikin madaidaicin murya ya yi magana. Da ba da hayyacinka ba ne, yanzu ko ai ka dawo hayyacinka Kamal, wallahi tallahi sai ka sake ni. In kai ne a autan maza na bar ka har abada kamar yadda na bar nonon uwata. Faɗin Khadija take dining table tana zaune tana danna waya, ko da suka shigo ba su kula da ita ba. Da mamaki Kamal yake kallon ta, ita ma shi take kallo tana watsa masa mugun kallo. Bata damu da kallon mamakin da yake mata ba, ta ci gaba da cewa, na tsane ka Kamal, da kai gwamna ba baƙin kare ya zama dole ka rabu da ni tunda ba tare aka haife mu ba. Ke Khadija, lafiya kike masifa haka? Tursu yayi da ya haɗo ido da Kamal. Faɗar Khalil da shigowarsa kenan yana gyara karin hular da ya riƙe a hannunsa. Ta baki ta ce, wannan mara kunyan banzan ne Khalil ya zo wai da auren shi har yanzu a kaina, shi da wani Ustaz mai gemun bunsuru. Wallahi ka faɗa mai sai ya sake ni. Ke Khadija, miye kike yi haka? Ban san ki da haka ba. A bi komai a hankali, kar in ƙara jin bakinki a nan. Faɗar Umma da sai yanzu ta samu damar yin magana. Shiru tai tana turo baki da niyyar komai zai faru yau Kamal bai barin gidan nan sai ya ba ta takardanta. Umma, wallahi ba mai mata dole, in kuma ɗan shi yake bibiya ku haɗo mai kayan shi ya tafi, mun bar mashi abin shi. Kai mai yasa Khalil in kana magana baka lissafi ne? Zafin zuciya yayi maka yawa, kai ma Allah ya bar zafin kai ma Allah ya sa ka bar zafin zuciya. Abin da hankali bai ba da ba, rashinsa ba zai taɓa bayarwa ba. Faɗan Khalid da shi ma shigowar shi kenan, Zainab a bayan shi. Wallahi broda ka faɗa masa ya sake ni, ban son ba zan yi zaman aure da shi ba, gwamma baƙin jaki da in zauna da shi. Wai ke ba za ki ma mutane shiru ba ne? Kamal tun da suka fara magana ya yi shiru yana sauraron kalaman Khadija suka fi garwashin zafi a zuciyar shi. Miƙewa ya yi ya kwantar da Abdul, ya nuna ma wanda suka taru su tafi. Shi ma miƙewa ya bi bayan Kamal. Miƙewa Khadija ta yi ta rufe mai baya ta ce, kai wani irin maye ne, ka sake ni ban ƙaunar ka. Ko sauraron ta bai yi ba ya fice. Khalid ma goyon bayan Khadija ya yi, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Umma da Khalid shiru suka yi musu. Kamal dai kai tsaye gidansu ya nufa, ya samu Hajiya ya ce mata ta zo su je unguwa. Bata yi tunanin komai ba ta sa mayafi ta bi shi. Kai tsaye ta ga sun zo gidan su Khadija, da mamaki take kallon shi. Ba dai ta yi masa magana ba har suka shiga, duk suka zauna a falo suna kallo suka shigo. Cike da murna Khadija ta miƙe ta rungume Hajiya. Bayan ta zauna Khadija ta shiga kicin ta kawo mata ruwa da snack kafin ta zo suka gaisa bayan Khalil da Khalid da Zainab sun gaishe ta. Kamal na rakuɓe daga jikin ƙofa, ko kallon bai ishi Khadija ba. Hajiya, don Allah ki roƙe ta ta yi haƙuri. In roƙe ta mai wai zan roƙe ta? Hajiya ta tambaya cike da mamaki. Khadija ji ta gabanta ya faɗi, sam ba za ta iya musunta ma Hajiya ba, ba za ta iya cewa ba ta son ɗanta a gabanta ba. Hajiya, Hajiya, Khadija ya yi magana a taƙaice. Wai kai Kamal, ban ce ka sake ta ba? Ka bar maganar nan, dama shi yasa ka ɗauko ni ka kawo ni, wallahi ranka zai ɓaci. Faɗan Hajiya da ranta lokaci ɗaya ya ɓaci. Murmushi Umma ta yi ta ce, Hajiya, ba za a yi haka ba. Da Kamal da Khadija duk ɗaya ne a wajenmu. Ku ba mu lokaci za mu yi shawara. Hajiya ta ji daɗin maganar zuciyarta. A zahiri ko ta nuna sam ba za a yi haka ba. Umma ta gwada mata in aure bai ƙare ba fa ya za su yi? Sun jima suna hira, daga baya suka tafi. Bayan fitar su Khalid da Khadija suka yi tsalle suka rera suka ce, wallahi Kamal ya saki Khadija. Umma ta ce su je su yi tunani. Khalil ya ce tunanin kenan. Tun daga ranar kusan kullum Kamal sai ya zo, Khadija ko tana ganin zuwan shi take zuwa ta sa shi gaba da baƙaƙen magana, wani lokacin ya yi kuka, wani lokacin ya daure ma zuciyar shi ya tafi. Umma ta yi juyin duniya, ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Ta bi zugan Khalil.
Duk abin da suke yi Abba bai san maganan ba. Hajiya ta zo har ta gaji tana roƙon Khadija don Kamal ya fita hayyacinsa. Fatima da haushin Kamal take ji, amma yanzu tausayi yake bata saboda mugun wulaƙancin da yake gani wajen Khadija. Ta same ta yi mata magana ta nemi dukanta, yasa ta ajiye ta samu Abba take Abba ya kira Kamal ya kira ta ya ce ta shirya a yau ta bar masa gida sa ba za ta kwana ba. Ai ko Khadija har da suma, Khalil kamar ya haɗiye zuciya don ba inda baƙin ciki. Umma dai cewa ta yi Allah ya sa haka shine alkhairi. Abba ko cewa ya ko gawanta ne sai an maida shi gidan Kamal. Da ƙyar Kamal ya roƙi Abba aka bari nan da sati ɗaya ya gyare-gyare. Abba ya yarda. Kamal da farin ciki da murna ya koma gidan ya sanar da Hajiya. Khadija ko yadda ta ga dare haka ta ga rana, kuka kawai take ba ci ba sha. Khalil kawai ke lallashinta. Da zazzaɓi mai zafi ta kwana, Khalil ya kai ta asibiti. Tunanin masoyinta Khalil ya dawo mata sabo. Da bai mutu ba da yanzu ba wanda ya isa ya maida ita gidan Kamal. Maryam jiki ya yi tsamari, ta rame ta jeme kamar tsumma. Ɓangare guda tsutsotsi sun fara fita ta duburanta. Alhaji Bala zuwa wajen wani mai magani da kanshi ya kai ta nan mutumin ya yi duba ya faɗa masa abin da ke faruwa. Tun daga wajen ya ce da ita da uwarta kar su koma masa gida. Ya danƙara mata saki uku. Kuka kawai Mom take yi da 'yan canjin jakan da ta tattara suka hau napep zuwa gidan su Hajiya Talatu. A nan ma matar yayanta ta ce wallahi ba a gidanta ba. Da ƙyar aka roƙe ta ta bar su a zaure. Ko da Alhaji ya koma gidan Hajiya Rabi ta tambaye shi ina suke, ya kwashe ya faɗa mata, ta ce sam ba za a yi haka ba. Ya ce wallahi ita ma ta ƙara magana ta tafi gidansu. Dole ta ja baki ta yi shiru. Su Hajiya Talatu haka kawai aka yi kwanan wahala kan buhu, ga sauro da wari, ko kofi Naja ta hana su taɓawa nata. Washegari ta kira Fatima ta faɗa mata halin da take ciki. Zuwa ta yi ta rinƙa faɗa kafin ta ce ma kawunta ya samo musu gida ta saya musu. Haka ko aka yi aka ma a nan maƙwabtansu ya samo gida mai ɗaki biyu da bayi ginin ƙasa. Fatima ta sayo musu kayan amfani da kanta. Ta je gidansu ta roƙi Daddy su ta kwaso musu kayan sawansu. Rayuwa kenan, Momi mai gudun talauci gashi ya dawo mata da tsufarta. Ta yi laushi ta yi nadama lokaci guda. Rayuwa ta yi mata ƙunci sosai, kowa gudun su yake, ga kuɗinsu duk sun ƙare a bin bokaye. Bayan sati ɗaya da Kamal ya ɗauka, Abba ya turo motoci aka ɗau Khadija da har yanzu zazzaɓi take yi duk ta rame sai kuka take, amma Abba bai sa ya ja tausayinta ba. Har ta fara tunanin ko Abba ya daina son ta ne kamar da. Tunda aka kawo Khadija Kamal bai ishe ta kallo ba, inuwa ɗaya basa zama kamar annabi da kafiri. Shi ko Kamal ko inuwarta ya gani cikin farin ciki yake zauna. Bai damu da rashin girkinta ko mai magana ba tunda yana ganinta kuma ga ɗan shi alhamdulillah. Da matsanancin ciwon ciki ya tashi, da ƙyar ya rarrafa ya fito falo yana ta ƙwara amai. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai. Yanayin yadda numfashin shi ke fita kamar ransa zai fita ne ya bata tsoro. Aje Abdul ta yi ta zo ta ɗago shi, hankalinta lokaci guda ya tashi. Ruwan zafi ta je kicin ta ɗauko ta ɗaga shi ta bashi a baki. Yana sha yana sauke ajiyar zuciya, sai da ta ga ya sha mai yawa kafin ta kwantar da shi. Ta miƙe ta shiga ɗaki ta kira Khalid. Ai ko bai jima ba sai gashi da kayan aiki. Bincike ya gano me ke damunsa, ya mai allura da magunguna, ya rinƙa mata faɗa bata bashi abinci in ya mutu a sanadinta alhaki na kanta. Jikinta duk yayi sanyi, ya bata wani magani ya ce ta sha da dare in za ta kwanta, na ciwon jiki ne in aiki na bata wuya ne. Ta ce to. Da daddare ko ta sha magani ta je duba Kamal da ke kwance ɗakin za ta zauna tana ba Abdul nono tana jiran 11 ta yi ta kwanta. Bayan awa ɗaya ta ji namiji kawai take buƙata. Ƙoƙarin tashi take ta ji maranta na ƙullewa. Kwantar da ita kwanta ta yi tana shafa maranta tana matsa fuska. Kamal na kallon ta bai ce da ita komai ba don zaman kurame suke yi. Fara tura hannunta ta cikin pant Kamal ya kalle ta ya ce subhanallahi, me ke damun ki? Kasa magana ta yi sai dai nuna masa maranta da take yi. Sa hannu ya shafa mata ta wani lumshe ido da sauke ajiyar zuciya da ganin yadda ya yi mata ya tabbatar mai da abin da take so, dama shi ma a buƙace yake Take suka kashe bus a wannan daren. Tun daga ranar Khadija da ta sha maganin Khalil sai ta nemi mijinta, ta kuma kasa gane abin da ke jawo mata haka. Shi ko a daɗin Kamal. Tun daga nan suka gyara zaman suka nemi yafiyar juna. Zaman lafiya suke kamar za su lashe juna. Ɓangare guda kuma Abdul sai girma yake yana ƙara wayo. Zainab ana nan da tulelen ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Saudat ce dai har yanzu shiru. Maryam jiki ya yi tsanani, kashi nan fitsari nan, tun mominta na haƙurin gyara ta har ta gaji ita ma in ta fita tun safe sai dare take dawowa, ta kama ta da gudu tana zagi kafin ta gyara ta ta bata abinci. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, zo mu zauna zo mu saɓa, ko tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa balle mata da miji. Yanzu na shigo kenan zan fara gyaran kashin 'yar iskan nan. Faɗan Momi da yanzu shigowar ta shiga ɗakin ta yi ta ji ko numfashi Maryam bata ji ba. Ta taɓa ta ji ta a sandare, ta kurma ihu da ya jawo hankalin maƙwabta suka shigo suka ga Maryam ta jima da mutuwa don har ta sandare. Mom sai kuka take tana fisge-fisge, wasu na bata haƙuri, wasu na mata jimami, a zuciyarsu ko suna faɗin ƙarshen kwaɗayi kenan, mutuwar wulaƙanci. Rasa wadda zai gyara ta har safe aka yi saboda warin da ƙyar wata 'yar dattijuwa ta yi mata wanka, mutane ƙalilan suka sallace ta suka kai ta maƙabarta. Duk yawancinsu mashaya ne, a wulaƙance aka kai ta kabari. Momi ko ta ci kuka ta kira Alhaji Bala, cewa kawai yayi Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ya kashe waya. Mama Rabi ta zo da ita da yaranta sun tausaya wa Momi yadda ta koma, sun mata fatan alheri sosai suka mata alheri. Sai haƙuri take da neman gafarar. Bayan shekara 6 Khadija ta ƙara haihuwa 'yan biyu mata, Zainab da Zabba'u, yayin da Zainab ta haife Hauwa'u. Saudat yanzu take da ciki. Saudat yanzu take da ciki. Fatima ma ta yi aure a Kano. Arzikin Kamal sai ƙara haɓaka yake. Abdul an fara zuwa school boko da Islamiyya. Khadija ko ta ƙara girma ta zama babbar mace. Tafe suke a cikin mota za su je gidan Hajiya. Daidai gidan mai suka ga dandazon almajirai suka tsaya don ba su sadaka. A cikin almajiran ne Khadija ta ƙura ma ɗaya ido, can ta ce, "Momi, kamar momin Maryam." A razane matar take kamar mahaukaciya take kallon Khadija. "Honey, tsaya, ta ya wannan za ta zama maman Maryam?" Faɗan Kamal. "Wallahi Ainul Hayat ita ce, kalle ta da kyau." Shi ma ita yake kallo. Ɗan tsaki ya ja ya ce, "Allah ya ƙara, alhakin mutane ya fara bibiyar ku. Haka kika dawo bara kamar almajira? Kai Ainul Hayat, wannan wani irin cin fuska ne?" Ta faɗa a shagwaɓe. Momi ko ƙoƙarin juyawa take ta ce, "Momi, ina Maryam? Me yasa zaki dawo wannan rayuwar?" "Ina ruwanki?" Kamal ya faɗa rai ɓace, jan motar shi yayi da gudu ya bar wajen. Ganin yadda ya haɗa rai ya sa ta fasa masa magiya akan su tsaya. Momi kusan kukan da na sani ta fashe da shi mai cike da tarin nadama a rayuwarta. Har suka je gidan Hajiya suka dawo yana kumbura, sai da ta buɗe mai ƙafa da daddare akan gado kafin ya sauko. Kafin da safe ta mai maganar Mom, da ƙyar ta shawo kansu ya amince suka je suka neme ta suka taimaka mata. Bayan sun je labarin bayan rabuwansu tsautsayi. Sun tausaya mata, canja mata gida suka yi mai shago suka zuba mata kaya, ta daina fita bara, sai albarka take sa musu. Dr. Hadi ko yau ya kamu da cutar ƙanjamau akan biye-biyen mata da yake kamar bunsuru. Daga ƙarshe an kore shi a aiki. Alhaji Labaran ya haɗu da ajalinsa ta hanyar ɗaukan mai aljanu ya ba ma dodon tsafi. Aljanunta suka fi ƙarfin shi suka kashe shi ta hanyar hatsarin moto da naman shi ta daddage. Bayan wasu kwanaki, "Ki je ki musu addu'a ki zo mu kwanta, a buƙace nake." Faɗan Kamal da yake danna waya. "Okay" kawai ta ce, ta ɗauki 'yan biyu ta kai su ɗakin su. Ta kwantar da su ta yi musu addu'a ta fito ta ya wani sure ta ya nufi bedroom ɗin shi da ita. A kan gadon shi ya mata masauki, shashafa jikin shi ta fara, musamman breast ɗin shi. Shi ko wani daɗi yake ji. A hankali hannuwansa suka dawo kan wandon shi, ciro abin shi ta yi ta fara shashafawa ta da hannunta, musamman kaciyarsa. Wata nannauyar ajiyar zuciya ya sauke, kai bakinta ta yi kan Kan kaciyar ta fara tsotsa-tsotsa. A daren suka raya shi cikin so da ƙaunar junansu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na kawo ƙarshen wannan littafin nawa mai suna Maryam 'yar Kunama. Subhanallahumma wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah ka yafe min kuskuren da na yi a cikin. Allah ya sa masoyana su amfana da abin da na rubuta na daidai da wanda ba na daidai ba. Allah ya sa su zaɓe shi, su zuba shi a bola na wanda ba na daidai ba, na daidai kuma Allah ya sa su yi amfani da shi. Ina ƙaunar ku masoyana da kuka bani ƙwarin gwiwa tun daga farkon rubutuna har ƙarshen shi. Allah ya bar zumunci. Amin summa amin. Ina albishiri kuma ina son sanar da ku littafinmu yana nan zuwa, wanda na san za ku ji daɗin shi kuma za ku nishaɗantu da shi, za kuma ku ilmantu. Littafinmu mai suna Bata Kai Mace Ba. Littafin nan ya haɗa tsantsar ƙiyayya, soyayya da kuma zalunci, sannan kuma akwai tausayi da ban dariya. Littafin yana da matuƙar daɗi, sai kun ji ni a cikinsa, don na san duk yadda zan ba ku labari ba za ku fahimta ba, amma dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin labaranmu. Insha Allahu zai rinƙa zuwa muku da ƙarfe 8 na dare a kowace rana. Mun gode da kasancewarku da kuma ba mu gudunmawa da kuma goyon baya wajen sauraron mu. Mun gode da ƙaunarku a gare mu. Sannan kuma idan wannan ne farkon shigowar ku wannan channel ɗin, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.